Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. Wannan darasi za mu yi shi ne na sharan fage ga darussan da za mu su zo mana a gaba, wanda za mu yi bayani akan wani abu mai mahimmancin da za mu riƙa amfani da shi kullum idan muka zo bayani akan kalma, ko kuma in ce wasu jimloli, ko kuma ma in ce tattaunawa tsakanin mutane. Wannan kalamai da muke son mu yi bayani a kansu su ne formal da kuma informal. Idan aka ce formal, ana nufin abun da ya zama a hukumance. Idan aka ce informal kuma, yana nufin abun da ba a hukumance ba. Za ka riƙa ji kullum ana bayani akan a hukumance an ƙaddamar da wani abu, a hukumance an yi wani abu kaza. To amma menene ake nufi abu a hukumance? Idan aka ce abu a hukumance, ana nufin an yi abu ne da gaske, ko kuma abun da bai shafi na kai da kai ba. Abu ne wanda ya shafi al'umma gabaki ɗaya, ko kuma in ce abun da ya shafi gwamnati, ko kuma wata ƙungiya mai zaman kanta, ko kuma dai a ce a wata ƙungiya ta kasuwanci. A cikin magana a Turanci, idan kana so ka yi magana, dole sai ka lura da hanyoyi biyu na maganan nan. Za ka iya yin magana a hukumance, za ka iya yin magana ba a hukumance ba. To idan muka zo ɓangaren abun da ya kasance ba a hukumance ba, shine informal. Yana nufin abun da ya zamana na kai da kai, ko kuma abun da ya shafi a rayuwar mutane ƙalilan. Misali, idan kai da abokinka kuna tattaunawa tsakaninku, ba lallai ne ka riƙa amfani da wasu kalamai ba, ko kuma in ce ba lallai ne kana kula da irin furucin da kake yi ba. Dalili da ba ma abun da zai faru. Amma idan a ce kana matsayi a ofis, sai a ce ka zo kana wani magana babu control, ko kuma in ce babu fasali, za ka iya kawo damuwa. To yawancin irin maganganun da ake yi a ofis, ko kuma in ce a ofishoshin, misali a ce na gwamnati, ko da a ce ma ba na gwamnati ba, waɗannan a tattaunawa da ke gudana a can, ko kuma waɗannan maganganu da wasu bayanai da ake yi a can, ana yin su ne a formal language. Idan aka ce formal language, ana nufin waɗannan bayani ko kuma yaren da ake amfani da ita wurin bayani na formal. To gurin amfani da wannan yare na formal ɗin nan, dole sai ka amfani da kalamai waɗanda suka kasance formal ne suma. Waɗannan kalamai da kuma jimloli da za ka yi amfani da su a cikin formal language ɗin nan dole su zama formal. Kuma idan aka ce formal, ana nufin su dai su yi bayanin abun da ake so kai tsaye, kuma ba tare da wani dungu, ko kuma ba tare da wani abun da ya shafi kai da kai ba. Idan na ce kai da kai, ina nufin abun da ya shafi mutum ɗaya, ko kuma a ce abun da ya shafi iyalai, ko abun da ya shafi abokai. Akwai wasu kalamai da suna amfani ne a wurin da yanayi wanda ya shafi iyalai, ko kuma abokai, ko kuma in ce wasu 'yan uwa. Lokuta da yawa muna samun kuskure gurin magana abun da ya shafi a informal a cikin formal, wanda hakan ba daidai ba ne. To a wannan darasi ɗin za mu ba da misalai kamar yadda za ku gani kamar haka. Na farko, za mu fara ba da misalan informal. Misali, idan ka je ka samu abokinka, misali za ka gaisa, sai ka ce mishi a ya ne, misali a matsayin gaisuwa. Maimakon ka ce ina kwana ko ina yini, ko kuma in ce a ka yi dai wani misalin gaisuwa, kawai sai ka zo ka ce mishi ya ne a matsayin gaisuwa. Shi ma sai ya amsa maka da gaisuwa ɗin, ko kuma ya amsa maka gaisuwar kan nan. Haka kuma zai iya ce maka haba kai kuma kwana biyu shiru, kai kwana biyu shiru. Wannan bayanin da na yi ɗin nan duka ina bayani ne a cikin informal language. Ma'ana abun da bai zama a hukumance ba. Sannan misali na gaba shine, kamar misali mutum kana jiran shi bai zo ba, za ka ce mishi haba kai ka zo ka shanya ni kawai, wani irin abu ne wannan? Misali yadda ka faɗin nan duka kana magana ne akan informal. To bari mu yi misalin formal kuma, ko kuma bari mu yi misalin inda formal ba zai shiga ba, sai ka gane bambancin su da kyau. Kamar misali ka je ofishin 'yan sanda, sai ka zo za ka gaida babban ofisan da ke wurin, sai ka zo ka ce mishi ya ne, ko kuma ka zo ka ce mishi haba baba kwana biyu. To waɗannan maganganun da kake yin nan kana magana ne akan informal, kuma ka zo ofishin mai ofis, ko kuma ka zo ofishin 'yan sanda, ko kuma in ce ofisa, bai kamata ka yi magana a haka ba. Kai da kanka ma dai ba za ka yi ba. To kaga ashe in ka je can za ka fi magana ne a matsayin ina kwana yallaɓai, ko kuma ina kwana ofisa. Magana wacce take ɗauke da girmamawa da kuma mutuntawa.
Ta ɓangaren informal baya ɗauke da wasu girmamawa in ce na musamman ko kuma in ce wani mutuntawa daban haka. Za a iya magana ne kawai a tsakanin abokai. Ku yi amfani da wasu kalamai ma waɗanda a ce ba a amfani da su sosai. Waɗannan shi ne informal. Misali, kana roƙo a ɗan ƙara maka kwana 2, ta formal za ka ce, don Allah a yi mana afuwa ko kuma a yi mana alfarman kwana 2 mana, ko kuma a yi mana alfarma a ƙara mana kwana 2 don Allah. Wannan formal kenan. To kamar misali ta informal kuma sai mutum ya zo ya ce maka, haba da Allah duba mana kwana 2 za mu kawo. Maimakon ya ce alfarma ya zo ya ce duba mana. Waɗannan duka kalamai ne waɗanda an zo an sa su ba a muhallinsu ba, muddin kana magana akan formal abu. Kamar misali, lokuta da yawa za ka ji a Hausa fim ana amfani da wasu kalamai daban-daban waɗanda ma kwata-kwata za ka ji kamar ba kalaman Hausa ba ne, amma kuma suna isar da saƙon da ake so a isar. To waɗannan duka ana magana ne akan informal language. Kowane yare yana da wannan informal language ɗin, ta yadda idan ana amfani da shi guri mai muhimmanci ko kuma gurin da ake nuna mutuntawa, za ka gan shi daban ne da inda ake amfani da shi a tsakanin abokai ko kuma in ce ‘yan uwa ko kuma in ce iyalai. To, kalaman da za mu riƙa kawo muku a gaba, za mu kasa muku su kashi-kashi, mu ce nan formal ne ko kuma mu ce wannan informal ne, duk wanda za mu iya bambantawa daga ciki. Sannan kuma abun da ya kamata ka riƙe daga misali formal da informal shine, shi wannan formal ɗin yana ɗaya daga cikin yaren da ake amfani da shi a ofishi, yaren da ake amfani da shi a makaranti, yaren da ake amfani da shi a wurare duka da suka yi kama da ofis ko kuma wani abun da yake gudana, kamar a ce akwai hukuma ko kuma ana buƙatar girmamawa a tsakanin mutane, ko kuma in ce abun da bai shafi kai da kai ba. Idan na ce kai da kai a nan, ina nufin abun da bai zama na misali za ka iya tambayan mutum har abun da ya shafi rayuwan shi ba. Misali, idan na ɗauko ɓangaren gaisuwa, idan kana gaisuwa a formal wuri, ba za ka zo ka ringa tambayan mutum, a'a, ya gida, ya matarka, ya yaronka da ba lafiyan nan, Allah kawo masa sauƙi da sauran wasu abubuwa. Duk ba ka buƙatan ka faɗi irin waɗannan ababe. Kawai ina kwana, lafiya, sai ku ci gaba da abun da ya kawo ku. Misali, ka je ofishin mutum yin wani abu, ba ka buƙatan ka ta tambayan shi ya matar shi, ya yaron shi, ya kaza na shi, ya kaza, ba ka buƙatan ka ta tambayan shi abun da ya shafi na kai da kai. Abun da ya kawo ka, ina kwana, lafiya lau, to sannu. Abun da ya kawo ni shine kaza da kaza da kaza, sai ku yi ku gama abun da ya kawo ku, ku watse. Babu amfanin ka ringa tambaya mai zurfi. Amma in mun zo ta ɓangaren informal, farko ma in kana so ba da gaisuwa za ku fara ina kwana ba, za ka iya fara gaisuwarka da cewa, ya ne, haba kwana biyu shiru, ya ne baba, ya ne waye waye, duka za ku riƙa irin waɗannan maganganu ɗin, ku riƙa amfani da wasu kalamai waɗanda duk wanda ya ji ku ya san waɗannan abokai ne ko kuma waɗanda suka saba da junansu ne. In ka tashi tambaya kuma, ba abun da ba za ka iya tambaya ba, za ka tambaye shi ya kaza na shi, ya kaza na shi, komi da komi kana iya tambaya. To don haka idan ka lura kenan, gaisuwan da muka yi a darasin da ya gabata muna yin ta ne na tsakanin abokai biyu wanda informal ce. Duk da cewa akwai kalamai a ciki waɗanda suka yi kama da formal, amma da yawa informal ne. To, ba wai kawai iyakan abun da ya shafi formal abu ne kawai ake yi a ofis ba. Misali, ka zo ka samu mutum a ofis na shi, sai ka zo kuka gaisa. Idan abu ne ya kawo ka, dama abun da ake tsammani da zai faru a ofis shine, ofis ka zauna a wurin ne idan kai ne mai ofis ɗin domacin ka gudanar da abun da ofis ɗin ke buƙata ko kuma abun da ofis ɗin ke yi. Misali, idan ofishin 'yan sanda ne, abun da ya kai ka wurin shine aikin 'yan sanda. To don haka ba a tsammanin mutum ya zo yana ta yi maka abun kai da kai. To shi ya sa daga an yi gaisuwa kawai sai a yi abun da ya kawo ka, sai ka bar wurin. Idan a misali ka kawo case naka wurin 'yan sanda kenan. Misali, to ba ofishin 'yan sanda ba ne ko ma wani ofis ne, wannan ofis ɗin yana aiki ne akan abun da ya kawo shi. To duk lokacin da aka samu mutum ya zo da buƙatar shi a wannan wuri ɗin, ba a buƙatan a shiga abun da ya shafi kai da kai a wurin. Shi ya sa idan ka zo rubuta formal letter, ba a buƙatan ka riƙa yin dogon gaisuwa a ciki. Ba ma gaisuwa mai zurfi. Me yasa? Shi ne wannan wanda yake wannan ofis ɗin Ko da yau an ɗauke shi, misali za ka rubuta letanka ko kuma saƙonka zuwa ga wata ofishi, misali a state naka ko kuma in ce a local government ne. So idan za ka rubuta wannan leta ɗin, a ce yau kana rubuta letan sai wanda yake ofis ɗin aka canza shi, to wannan leta ɗin wanda ya zo sabo zai karɓe ta kuma zai amfani da ita. Ba kamar za ka tura wa abokinka saƙo ba ne na misali in ce leta ɗin, sai kuma aka ce ai ya yi tafiya, to wannan leta ɗin ba za ta iya zuwa gurin kowa ba sai shi wancan ɗin, domicin saƙo ne na kai da kai. Amma abin da ya shafi ofishi, ko da an canza mutum, kai ofishin ka rubuta wa wannan saƙo ɗin, ba fa mutum ɗin ba. To don haka shi yasa ba a amfani da ababen kai da kai a wurin da ya shafi ofis. Domacin shi ofis daban ne da abin da ya shafi kai da kai. Domacin kai ka zo don ofishin ne, ba don mutumin da ke ofis ɗin ba. Kamar misali a ce 'yan sanda ne, sai aka ce ai an canza wa ɗan sandan wurin aiki. To ba wai hakan zai nuna kai ba za ka ƙara kai misali case naka ba ne, ko kuma case da aka fara a wurin ana nufin shi kenan case naku an rufe shi ba ne. A'a, wanda ya zo wannan ofishin zai ci gaba da wannan aiki ɗin da wanda ya bar wurin ya fara. To don haka idan ka fahimce ni, a formal language ana nufin ka yi bayani ne ko kuma ka riƙa amfani da wasu kalamai waɗanda suke iya isar da saƙo kai tsaye, sannan ana amfani da ƙa'idodin Turanci mai kyau a wurin fiye da wurin da ba fa formal ba ne, ma'ana informal kenan, wanda shi kuma za ku yi amfani da kalamai daban-daban, har ma wasu kalaman ma ku ne kaɗai kuka san ma'anarsu. To sai dai misali idan ka je ka samu abokinka a ofis, misali yana aiki a wani wuri ne, kaman shi yana da ofis, sai ka je ka same shi, to ba wai maganganun da za ku yi a wurin dole su zama formal ba ne. Za ku yi amfani da informal language ɗinku ta tattaunawa, amma ba fa kuna tattaunawa a matsayin ka zo kana tattaunawa da ofishin ba ne, ko kuma ka kawo buƙatan ka ga ofishin ba ne, ana tattaunawa ne a tsakanin abokai. Dole ka bambance tsakanin aboki da kuma ofishi. Ofishi ba a duba waye ne ke ciki, ana duba menene niyya ko kuma menene aikin wannan ofishi ɗin kawai. Shi ne kuma ake tsammanin duk wanda ke cikin ofis ɗin zai gudanar. Amma aboki shi kuma wannan tsari ne a tsakaninku, ko kuma wannan ya danganta ne ga irin abokantakanku ko kuma irin shaƙuwanku da sauran wasu ababen da suka kama da haka. Ina fatan wannan darasi ɗin ya nuna maka ashe da gaske ne ko a Turanci ma ba zai yiwu ka je ofishin mutum ka mishi kalamai da suka yi kama da "Ina kwana abokina, ya kake, ya gida, ya iyalai, ya matarka, ya yaronka, ya", a matsayin kuma shine na farko da ka je, misali karon farko ne kuma da ka je, kuma abun da ya kai ka, ka kai wani bayani ne, ko kuma in ce ka kai wata complaint naka ne. Misali idan muka ɗauki 'yan sanda ɗin a matsayin misalinmu ko kuma a matsayin ofishin da ka je ɗin. Shin kuwa ka fahimci menene bambanci tsakanin formal da informal, duk da cewa mun san da irin waɗannan kalamai ɗin da suke yawo a gefenmu, wanda mun san ba za mu iya amfani da su a wani wuri da ya shafi ƙa'idoji da kuma dokoki ba, ko kuma wurin da ya shafi aiki, ko kuma in ce gudanar da wani abun da ya shafi ofishi ko kamfani ba? Idan har ka fahimci wannan darasi ɗin, zai taimake mu wurare da yawa a cikin karatunmu na Turanci inda ake ware abun formal da kuma informal, musamman ma idan muka zo bayani akan rubuta saƙo, ko kuma misali a ce yin wani bayani da ya shafi na formal, ko kuma in ce wasu rubutu da suka shafi na formal da kuma magana da ya shafi na formal da kuma informal a gefe. Idan ko baka fahimta ba ko kuma kana da tambaya, ka yi ƙoƙari ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Dalili da idan har baka fahimta ba, kada ka tsallake, ko kuma in ce kada ka ɓoye rashin saninka, ka yi ƙoƙari ka bayyana abin da kake tare da shi. Da fatan ka ji daɗin wannan darasi ɗin, sannan idan kana da tsokaci ko tambaya, har kullum ka rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Da comment naku ne muke gyara kuskurenmu. Mun gode sosai. Sai mun haɗu a darussanmu na gaba.